Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Littafin da marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Kada ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Annabi sai yake latsawa ya ce, "Iye, Allah dai ya biya Abba, kaga wani ɗan jam'iyyar mu ko har wata jam'iyya ce da ku." Annur ya nuna Abba wata mace da wani yaro ƙarami ta aure shi. Abba ya ce, "Masha Allah." Annur yana murna ya ce, "Shege yaro shi ma ya gano gaskiya, ina ma na san shi, sai na je har gidansu na sa masa albarka." Baki Abba ya taɓe ya ce, "Kai gaba ɗaya Annur ina kaga wata albarka, dar za ka sa wani ita." Ɓangaren su Nabila kuwa hira suke yi. Asad shi tuntuni ya yi barci, hannunsa ɗaya na kan cikin Nabila wanda ya fara girma. Har suka isa ƙauyen nasu na Fulani, tare gidansu ɗan jamhuriya suka fara nema yanda ya faɗa wa Nazi'a. Suna tambaya aka nuna musu kuwa gidan babu iyaye da kakanni. Gidan babu iyaye da kakanni, duk sun mutu, sai ƙannan iyaye da kuma jikoki. Nazi'a da Nabila ne suka shiga gidan, gida ne na ƙasa, babban gida wanda ya haɗa fat a ciki kala-kala. Ko da suka shiga Fulatanci suke yi, amma suna jin Hausa. Sallama suka yi, aka amsa. Gidan akwai tsafta sosai. Wata babbar mace ce ta fito daga sashenta ta kalli Nabila da Nazi'a tare da faɗaɗa murmushinta kamar ta san su, ta ce, "Barkanku da zuwa." Ta ce, "Nazi'a da Nabila ko?" Nabila ta zaro ido ta ce, "Ina kika san mu?" Matar ta ce, "Ai tun kuna yara baban Nazi'a yake ba mu labarin ku, har hoton ku yake mana kusan duk shekara. Sannan auren ki ma Nabila har hoton bikin ya mana, kuma jiya ya ce mana za ku zo yau." Hajiya Binta ta ce, "Ikon Allah." Nazi'a a ranta ta ce, ko dai aljani ne bata sani ba, ya kai ya sani. Tsohuwar ta ce, "Duk sanda ya je duba ku da kyamara yake zuwa yana ɗaukan hotunan ku, ba ku sani ba. Gida kuma 'yar aikin ku ya saka take kawo masa rahoton ku. Hassana wacce ran nan ta barko ta samu miji aka mata aure." Nabila ta ce, "Haka ne, lallai iya Hassana ta yi ƙoƙari." Haka dai aka kai su wani falo mai siminti ya sha gyara tare da falala masu katuwar tabarma. "Ina mazan fa?" "Suna ƙofar gida," cewar Nabila. Da kanta ta fita ta shigo da Annur da Abba da Asad, sannan su ma direba ɗin guda biyu a wani ɗakin aka sauke su. Zama suka yi suma, Annur yana kusa da Nazi'ansa, aka dinga layin gaisar da su ana ta gabatar musu da 'yan uwa har 'yan mata da samari tare da yaran gidan. Bayan kuma ya lafa aka kawo musu ruwa fiye wata da fara da nono lafiyayya, sai kuma shinkafa da miya da salad, ga kuma naman kaji a soye. Wani bowl aka kawo wata 'yar budurwa ce ba za ta wuce shekara 16 ba. Ta dawo daga Islamiyya tana sallama, ta fara kwala gwaggo kira tana cewa, "Gwaggo, ina neman nawa. Ina naman nawa? Wanda kika ce na baki ne idan na dawo zaki bani cinyar kaza a ciki. Allah wallahi sai kin biya ni. Yau ko karatun kirki ban saurari Malam Yahuza ba, na taho gida. Hadda ta kwata-kwata ban kawo ba saboda ina tunanin cinyar kazata. Ai wallahi ni ban so na zo a 'yar Fulani ba sai ruwa. Gashi nan ana jajanta an jaja min ruwa, babu yanda ƙawata ba ta yi da ni ba akan na san mata aya, amma na kasa. Ya zan yi da gado haka kawai an jawo min. Jiya ma akan fensil ɗina sai da na fasa wata yarinya kai da dutse." Su Nabila suna ta dariya. Annur ya ce, "Kaga yarinya da tijara." Gwaggo kuwa fitowa ta yi tana mata alama da hannu akan ta shiru, amma sai ta ce, "Yo a hana ni faɗan gaskiya, wallahi dole a ban na faɗa magana ta akan wasu baƙi idan sun yi zuciya su bani cinya ta mana, an haɗa a ce za a ba su gaba ɗaya. A gida ba su koshi ba an kai wa dawa. Rannan kaza ta gaba ɗaya fa za ta mutu. Nai ne a yanka ta mimiyar dage-dage, amma kuka ce kuwa a za ta tashi." Har da jika mata Panadol aka bata, haka ta mutu. Gwaggo ta gaji ta ce, "Wallahi Aisha, idan na zo nan sai na karya ki, kin san halina tunda baki da kunya. Ai da gaskiya na faɗa haka kawu ya bani kaza, ana ta cewa kazar Aisha, kazar Aisha.
Idan na ce zan yanka sai a hana ni. Haka a ƙarshe sai gani ne kun kai ta kasuwa an siyar, ₦20 kuka bani wai na siya awara. Dama ba kyauta kuke ba, kawai da an ga kana da ƙashin kiwo za a yi ta karuwa, sai a nuna kaza ko akuya a ce wannan naka ne, amma da kun tashi nema sai ku je ku siyar. Bayan ta gama sababinta ne ta ce, bari na gaida baki, na manta. Tana buɗe labule sai ta saki da sauri ta ja baya tana kiran Gwaggo. Ta ce, Gwaggo, Turawa ne ashe, gashi bana jin Turanci. Gwaggo tana dariya tana gyara wutar girkin dare. Aisha ta ce, tunda na ga an yi baki, Gwaggo kin gudu kina waje kin bar su a ciki. Na san Allah babu lafiya, ashe Turawa ne, to yanzu yaya za a yi kenan? Su Asad suna ta dariya. Aisha ta ce, bari na gwada tunda ni 'yar makaranta ce, maybe su gane. Gwaggo ta ce, Allah ya bada sa'a. Leƙawa ta kaɗan ta ɗan buɗe labule ta rera kamar waƙa. Assalamu alaikum, good evening, ladies and gentlemen. San ta ja kamar wata ayar Ƙur'ani. My name is Mrs. Abdullah. Yes, he is my father. Kun gani wata katuwa bigima, ban gaji babbana ba, gaba ɗaya siriri ne lange-lange da shi. Su Nabila idan ba dariya ba babu abin da suke yi. Abba ya ce, an gaishe ki in makaranta, ki daina wahalar da kanki. Duka waɗannan da kike gani Hausawa ne, suna jin Hausa. Aisha ta ce, amma wallahi kun bani wahala, kuka sa kuka yi shiru kuka bar ni ina ta zuba Turanci da ƙyar na iya haɗawa. Gwaggo ce ta shigo ta ce, ke fita ki je ki cire uniform ɗinki, kin da mutane. Aisha ta miƙe tana kallon kaji a gaban baƙi ta ce, ku ci abinku, ni ba ci zan yi ba. Anur ya kwashe da dariya, wai wayo take dan an ce ta ci, dan a ce ta ci. Aisha tana ta kallon kaji tana cikin cin hijabi a bakinta tana tafiya. Ta ce, na tafi, ni dai ba sai kun yi min tayi ba. Aka mata shiru ta ce, za ku ji daɗin naman gwaggo, ta iya suya. Na sha wahala wajen gyara kajin nan, ni ce na gyara su fes-fes, akwai wahala. Gashi Allah ya yi ashe da ba rabona a ciki. Malam Yahuza ya ba mu rubutu a aji, amma ni ban ci ba saboda cinyar kaza nake ta rububi. Nake rubuta komai a littafi na sai da na fefa 10. Hajiya Binta ta ce, ɗauki dan Allah ki ƙyale mu da surutun nan naki. Gwaggo tuni dama ta fita. Aisha ta ce, ɗauka kika ci. Nabila ta ce, ebi mana kici ko da ladan aikin da kika sha, to ba ni da kanki. Nabila ta ɗauka wajen guda biyar ta bata ta ce, ni biyu sun ishe ni. Cikin raɗa ta ce, ɗazu na saci uku kafin na tafi makaranta. Tana karɓa ta ɓoye ta fice da gudu. Gwaggo ta cafke ta nan ta fara cifkarta tana ihu. Sai da Hajiya Binta ta ji ta ba da haƙuri sannan ta ƙyale ta. Bayan an gaisa maza da mata dangin nasu suka dinga zuwa ta sha tara ta arziki ana ganin su. Gwaggo ta ce, ai duk har ke Nabila ‘yan uwan juna ne, zazo ɗaya ne kuka fito. Haka bayan sun ci sun sha aka raka su gidan ‘yan uwa na ɓangaren iyaye mata da na uba. Dare fara suka tafi gidan ‘yan uwansu Nabila ɓangaren uba suka fara zuwa, sannan sun ci sa'a ita ma ƙanwar baban Nabila da ke aure a Katsina ta zo ƙauyen nan fa aka kulla zumunci ana ziyartar juna tare da karɓar lambobin wayar juna. An sha hira da labaran duniya ana ta murna da jin daɗi, mutan gari ma sun taya su murna. Masauki aka bawa Annur, Asad da Abba. Su ma su Nabila suna can a gidan Gwaggo har Hajiya Binta. Aisha wajen su ta kwana tana ta ba su labaran duniya. Washe gari kuwa lafiyayyen kare suka yi suka zaga dangi inda ba su je duk inda ba su je ba. Da yamma kuwa Asad ya ja Nabila suka tafi kallon gari. Anur da Nazi'a kuwa neman sa aka aka rasa sun tafi yawo. Aisha tana raka su. Suna tafiya nutse cikin korayen ciyayi da shuke-shuke. Anur ya rungume Nazi'a. Aisha ta ce, tab kai wannan ba matarka ce ko a birni haka kuke yi. Na ga makarantarka abu kaɗan ka rungume ta. Babu kyau wallahi, ka canja hali. Ga ka nan yaro da kai da gani baka da aure shine zaka lalata 'yar mutane. To wallahi idan muka ga nasu amu ta yi ciki kawo sai ya harbe ka. Ke kuma har limshe ido kike yi. Ni wallahi Allah kunya gaba ɗaya kuke bani. Kun ga a bayan gari muke babu kowa. Ana magana kuna wani kashewa juna ido. Ai ni ban gane ba gaskiya. Anu yana murmushi ya ce mama ta ce. Ka ji yaro a ina kake da mata?
Da a ƙauye ne sai na yarda, amma ku 'yan birni wani aure kuke yi da wuri, sai mutum ya tsufa ake masa aure. Annu ya share ta sai ma sake manna Nazi'a kiss da ya yi a lips. Aisha ta rufe idonta ta ce, idona ya cika da kallon haram. Tana ta kallon su ta hango wani matashi da kekensa sabo ta ce, Saminu dan Allah ba mu aro mu ɗana. Aisha ta karɓa ta hau keke, dama ta iya, sai da ta gaji Nazi'a ta karɓa ita ma ta tuka ta gaji, sai Annur shi ma suna ta dariya. Annur har tuƙin tsaye yake yi. Sai gab da magariba suka koma gida bayan sun yi sallar isha sun ci abinci suna ta hira. Annur ya fita waje tare da barin gidan gaba ɗaya, kiɗin mota ya karɓa hannun direba. Nazi'a suna hira ta ga text ɗin Annur. Fito ina mota ina jiran ki. Mikewa ta ce bari na yi fitsari to fit ta fice. Nabila da Sa'asa duk sun gane su. Ganin ta fito ne ya kunna wayarsa don ta hango motar da yake ciki. Bude gaban motar ta yi tare da shigewa ta rufe ta ce fitsari na ce zan yi menene ba na so su momi su gane. Annur ya ce buɗe motar ki koma baya. Haka Nazi'a ta buɗe gidan baya ta shiga. Motar ya tuka ya fita daga inda mutane suke zirga-zirga ya kai su can wajen duhu ba kuwa, sannan ya hauro baya kusa da Nazi'a shi ma. Sirin mayafinta ya zame yana ɗage mata riga yana cewa idan ba so kike na kwana na mutu ba da kewa shi yasa na kawo mu nan domin mu sha'anin mu mu gama. Ba su suka bar wajen nan ba sai wajen ƙarfe 10 na dare suka koma masaukinsu. A nan Annur ya buge da wankan bacci, ita ma Nazi'a haka wai su wayo za su ba san share su kawai aka yi ba. Washe gari da wuri suka cika su da alherin kuɗi, su kuma haka aka dinga ba su kayan lambu suka ji zaɓe da kwai da kwan zaɓe da komai da komai. Aisha ta ce Anti Nabila idan mun yi hutu zan zo, Allah ya kaki Aisha. Aisha akwai shiga rai da wayewa, iyaye maza ba su tafi ba sai da su Nabila motar su ta kule. Bayan sun koma gida, kowane a gidansa sai wanka da cin abinci tare da yin baccin gajiya. Bayan kwana 3 da dawowarsu, ranar Lahadi yau da yamma sai ga ɗan jamhuru ta kansa a gidan Abba. Abba bai san shi ba, bayan sun gaisa ya shiga yi wa Abba godiya yana hawaye. Abba ya ce, bawan Allah, kana ta kuka gashi ban san ka ba. Ya ce, ni ne ɗan jamhuru baban Nazi'a. Allahu Akbar. Abba ya shigar da shi falansa. Aka kawo kayan abinci da sha. Abba ya ce, bari a kira su Nabila su zo. Haka a waya a sanar musu. Babu bata lokaci suka taho har Annur da Asad. Bayan an gaisa ɗan jamhuri ya tsuguna har ƙasa yana neman yafiyar Nabila. Nabila ta ce haba Allah ma yana yafe mana idan mun mai laifi bare mu ɗan adam. Wallahi har ga Allah na yafe maka. Haka aka yafi juna sannan ya ce alhamdulillah na cika burina. Na tsaya bayan tafiyar ki na sake gane gaskiya. Bai dace na raba ki da mijinki ba saboda haka kuma ku yafe min. Sannan na kai kaina kotun musulunci. Insha Allah za su yanke min hukunci daidai da laifina. Allah ya yafe min. Na dace a lahira. Na zai ta saki kuka mai ƙarfi haka su ma sun ji tausayinta. Annur ma yana goge hawaye yana lallashinta. Dan jamhuriya musu sallama ya tafi da sauri shi ma yana hawaye. Aikin da na sani kenan sharrin zuciya. Allah ka samu ƙarfin zuciyarmu. Bayan kwana 3 kotu ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya sai da 'yan jarida su Nabila suka gani su ma an yanke musu masa hukunci tun yana lahira. Nazi'a ta yi kuka amma rashin sabo da juna damuwar ba ta yi yawa ba. Mai an ɗaura aure an gama komai har kayan amarya an jera ba laifi. Daidai talaka ɗakin ta ciki da falo, Murja tana zaune a tsakiyar bed. Alhaji na ta'ala ya shigo da sabuwar shaddarsa ɗauke da 'yar ƙaramar leda a hannunsa. Gefenta ya zauna yana washe baki tare da buɗe mata ledar. Kifi ne soyayye guda 5 manya sai kuma kunun zaki wanda ake yi da kasara ya sha suga da kayan ƙamshi har robar lemo guda 2. Murja ya sa bata ga laifinsa ba sai ma cewa ta haba ai yanzu na yi aure wallahi haka kawai Bahaushe duk aure a ce kaji kaji gaba ɗaya da sauransu. Gwara dinga canja style kajin banza ga kifi kunun zaki ta kurɓa ta ce daɗi ai na ke yin sa ne ko gidan Barira ka siyo. Na ta'ala ya ce wace Barira kuma? Murja tana sha ta ce Barira yar dunkula wata gajeriya wacce ba ta fi kifi ba ko ba ta fi a kife ta da wando ba sai shegen faɗin rai. Na ta'ala ya ce ita ce ai ta iya Ta ci kifinta da kunun zaki, nan cikin Murja ya hargitse, yana rugugi yana gogi. Na Ta'ala ya ce, na ji kamar hadari ne ya taso a cikinki. Irin wannan saukar da haka lafiya? Murja ta gudu ta fice ta shige toilet, ta shiga tsuga zawo da fitsari, sai da ta shiga bayi sau uku a lokaci guda. Na Ta'ala ya siyo mata magani ta sha, ya ce, yau ba zan iya saduwa aure da ke ba, Allah ya gani kina ta tsuga uban zawo, ba zan doshi wajen ba, Allah na gani in shaƙi abin da ba shi kenan ba, ba ruwana. Murja ta ce ba komai. Shirin bacci suka yi, cikin Murja yana ta rugugi, ango ya miƙe zaune ya ce, farkar ba gaba ɗaya ki ɓata mana waje, sai ka ce sansanin yaƙin Isra'ila, haba da lacin. Murja da lafiyar ta take, sai cikin dare cikin Murja ya salala gaba ɗaya, haka ta kwana. Na Ta'ala yana ta baccinsa hankali kwance, Murja ta ɗauki ƙafa ɗaya tare da jibga masa ita a ruwan cikinsa. Cikin barci ya farka yana kai wannan nauyi haka kamar buhun ƙasa ko buhun yashi. Wannan salon kisa ne na taɓa ki ne da za ki dinga buga min ƙafa a ciki. Gwari ki sama kanki lafiya. Murja ta yi masa banza. Washi gari uwar gidan na Ta'ala mai kirki Usaibatu ta dama koko lafiyayye da kosai aka kawo. Murja da ango har ɗakin Murja. Na Ta'ala ya ja kokonsa ya sha. Murja ma ta ga Allah ba wasa ba tsohon. Ba zai mata wasa ba, ta janye kwanon kokon gabanta da kosai ta ci ta ƙoshi. Kwana 3 da tarewar Murja, ango bai kusance ta ba saboda Murja tana tsiga zawo. Sai da ta warke bayan kwana 5, ranar girkin ta zagayo, na Ta'ala sai 11 na dare ya shigo ɗakin Murja. Ya iske ta ta yi kyau da rigar baccinta mai ɗaukan hankali. A layin 'yan gwanjo ta siyo abinta. Tsohon ji ta burge shi, ga Murja da ɗan hasken ta ba laifi. Na Ta'ala ya tuba kayansa, Murja ba ta san ya shigo ba, sai ganin mutum ta yi fatarsa duk ta yi wani taushi, ta gan shi kawai haka. Murja ta ƙwalla ihu za ta fita. Tsohonta ya riƙe ta tare da toshe mata baki yana cewa, ke nutsu, mijinki ne. Sai lokacin Murja ta saki ranta ta kalli na Ta'ala, ta ji haushin kanta da ta auri wannan tsoho haka. Haka dai na Ta'ala ya kusance ta kamar wata fyaɗe haka ya mata.
Sai nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku. Ai.